Afdalul Qur'an, mafificin Alqur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. Mafificin Alqur'ani shine Suratul Fatiha. Ba zan ba ku wani sirri akan Suratul Fatiha ko in bashi? Eh, to ka samu ba irin sauran malama a ce to nawa za ku kawo? Ce akwai wani lakari ba kowa ya biyo ni gida. To idan ka ji a ce a biyo shi gida, to sai ka biya. Suratul Fatiha yana da wasu sirrori wanda mutane da yawa ya ɓoye musu gaskiya. Har ma wasu masu ilimin ya ɓoye musu. Har wasu masu ilimin Suratul Fatiha ta ɓoye musu. Amma sirrin da Suratul Fatiha da ke da shi wajen magance matsaloli hissi da ma'anawi ba sa irguwa. Kuma mujarrabi ne, ba mujarrabi ne, na jarraba ya fi so a irga ma. Kuma ban taba kuskuriya ba inda na amfani da shi, ko kuskuriya sau ɗaya a ce in yi bai yi ba, ƙarya ne. Suratul Fatiha. Amma sai ka samu yaƙini da yadda da Allah sannan zai yi. Don Qur'ani bai yiwuwa ka ce za ka yi amfani da shi kana shakka, ba zai yi aiki ba. Kuma bai yiwuwa ka ce za ka yi amfani da Alkur'ani ba ka bin shiriyarsa, ba zai yi aiki ba. Domin shi ya yi nan, kai kayi nan, ya za ka yi aiki da shi ya maka aiki? Ba zai warkar da kai ba, saboda ba ka da imani da aiki da shi. Amma in kana aiki da shi ne, ya san kai ahalinsa ne. Anta min ahalil Qur'an, kana daga cikin ahalin Alkur'ani. Shi ko ahalinsa yake ma magani, ahalinsa yake kama natsuwa. In ba ka ciki, ba ruwan shi da kai. Suratul Fatiha wani lokaci yakan magance matsala hatta ta cizon kunama. Sahabban manzo Allah sun jarrabta sun gani. Annabi ya tura wasu sahabbai sun tafi wani guri da suka je, kamar yadda ya zo cikin kissan, sai sarki suka je a ba su mafaka a wani gari. Sai sarkin garin sai ce ba za a ba su makawa, da Allah ku tafi, baki ne ku. Sai suka samu wani guri suka zauna. Suna cikin zama kawai sai aka zo da gudu aka ce faga kunama ya ce ya ciji sarkin gari. An yi magani, cizon kunama ta ƙi ta kwanta. Sai aka zo wajen wannan dai bakin da aka kora, sahabban manzo Allah, aka ce ko kuna da wani magani da za ku ba mu da Allah sarki kunama ta cije shi? Duk sahaban kowa ya shiru, sai mutum da ya ce eh, ina da magani. Shi ma din wallahi kawai ya faɗa ne, amma ba kawai shi ma ya faɗa ne, ce eh, muna da magani, amma ba za mu yi maganin ba sai an biya mu. Aka ce ku zo, ko nawa ne, sarki ne, ko nawa ne ku yi magani za a biya ku. Yana zuwa ce na yanda kunaman ta cije shi? Aka ce nan ne. Sai ɗan wasu tofi tofi aka sai shafa, saƙon ɗaya kunama kawai ta kwanta, cizon kunama ta kwanta. Shine sauran sahaban ma suke kallon suke mamaki, a'a wannan dama shi ma yana da wani karama da aka ɗauko kyauta mai yawa aka ba su. Sai suka ce to dama tare muka zo, tare za mu raba. Ya ce a ba ku isa ba, ai ba inda za a je sai gaban manzo Allah, sai annabi ya faɗa yadda za a yi tukunna sannan a yi yadda za a yi da shi. Sai suka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce to ya aka yi ne? Sai wannan sahabi ya ce to gashi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, na masa rukuya a cizon kunama ta kwanta. Sai annabi ya ce da me ka masa rukuya? Sai ce Suratul Fatiha ne ya Rasulullah. Sai annabi sai ya dariya ce ya gaya maka Suratul Fatiha tana maganin kunama? Sai ya dariya ce to ko raba ni ba ku ba Allah kasa. An fahimta? Ya halasta. Sannan idan mace tana fama da matsala ta nakuda ko kuma matsala ta ciki, in tana da juna biyu, idan tana matsala ta wanda kasa akwai juna biyu da yake hana bacci, to idan ta kasa yin bacci, ka karanta Fatiha kafa 7 ka bata ta sha, za ta yi bacci. Bacci lafiyayyen bacci, za ga kamar an mata allura, za ta kwanta ta yi bacci. Sannan idan kana jin kunci a ranka ta damuwa, karanta Suratul Fatiha. Ni na jarabta na gani ne, kuma kwanan nan kana karanta cikin minti 5 da iko Allah zaka ji kuncin ya dafe. Suratul Fatiha. Ciwon ciki ko wani abu ko ciwon kai, kamar Ibn al-Qayyim ya ce na taba zuwa wani gari, ya ce na yi ta fama da ciwon kai ban samu magani ba, ya ce Suratul Fatiha na ta karanta na warke daga ciwon kan. Suratul Fatiha. Sihiri ne aka maka ko na abu makamanci haka ta summu ko sihiri, karanta Suratul Fatiha kai ta karanta kana sha. In za ka karanta ayatul ruqa, hada da Suratul Fatiha ka sha, kai wanka a waje mai tsarki ba cikin bayi ba. Kowane irin sihiri sai ya warware da ikon Allah cikin kwana 7. Suratul Fatiha tana da sirri da yawa, wannan kaɗan ne.
Kaɗan ne daga ciki, a cikin kashi 100 ba a mato ko kashi 1 ba cikin abin da suratul Fatiha take yi. To sai sa ga ta nan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, har dai zuwa ƙarshe. Wallahi tana da tasiri, amma na gaya muku sharadin ko sai kana da imani da yaƙini da kuma bin shari'ar Allah da dokokinsa za ta yi aiki. In babu, ba za ta yi ba wallahi, dan ba ahalinta ba ne kai. Allah ya shirye da mu. Lokacin kiran sallah ya ko? To bari mu tsaya nan. Abinda muka fara daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya fi wani wa kuma gida. Subhanakallahumma bihamdika.